Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Waye Macuci Suhaib ko Suhail. Kashi na 12. Wanda marubuciya Sa'ida Musa Dauda ta rubuta. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan tafiyar su Mom, Suhaib ya zauna a kujera yana wani cin magani. Zai ta ce, "A'a, waye taɓa min brush ɗina ne haka kake ta wani ɓata rai, ko dai Mom ce?" Kamar zai yi kuka don zuciyar shi cike yake da baƙin ciki ya ce, "Wallahi na sani yarinyar nan oba, ni wallahi ƙyanƙyami take bani duk lokacin da na tuna cewa wai ta bawa mahaukacin kuturin nan kanta." Tsaki ya ja ya ce wallahi. Tsaki ita ma ta ce, "Wallahi ni ma sai yarinyar nan ba ta min ba, sai wani abu take kamar mara gaskiya. Ni ban san dalilin da yasa Dad ya ɗauko mana ita ba. Wallahi ko zama a inuwa ɗaya ba na son na yi da ita. Dama aurenta aka yi kawai da ya fi wallahi." Maganar da zai ta faɗa ne ya bala'in sa ma Suhail wani ciwo a zuciyarta, sai ya dake ya riƙo hannun Sadiq ya ce, "Mu tafi abokina, akwai wata maganar da za mu yi." Babu musu Sadiq ya bi bayan shi, su zai suka bi bayan su da kallo. Suna isowa side ɗin su Suhail ne ya buɗe ƙofa ya shiga. Sadiq na shiga, Suhail ya saurin danna lock a ɗakin. Riƙo hannun Sadiq ya yi zuwa inner room, suka zauna a kan gado suna fuskantar juna. Murya na rawa Suhail ya ce, "Abokina, zuciyata tana gab da fashewa. Ban san me yasa ina ganin yarinyar nan ba, sai na ji gaba na yana faɗuwa. A lokaci guda kuma nakan tsinci kaina da tsananin tausayinta. Da Allah ka tambaye ka taimaka min zuciyata ta daina shiga wannan hali." Gwada mishi ido Sadiq ya cike da tausayin shi ya ce, "Saboda musaka ce kake tausayinta, ko kuma ta dalilin da yasa ko kuwa da dalilin da yasa kake jin hakan a ranka?" Fuska ta bawa ya Suhail ya ce, "Ban san dalilin da yasa nake jin tausayinta a raina ba. Wallahi tun lokacin da na ɗora ido na a kanta ji nake jin faɗuwar gaba har zuwa zamanta a gidan nan, amma ban san dalili ba." Ƙarar buɗe ƙofar suka jiyo ya dakatar da su daga maganar da suke yi. A tare suka juyo suna kallon wanda ke shigowa. Suhaib ne ya shigo ya zauna a gefen su cike da kallon tuhuma ba tare da ya lura da hawayen fuskar ƙanin nashi ba ya ce, "Me yake akan me kuke tattaunawa? Kun wani shigo kun kulle ƙofa kun zauna. Sai da na karɓo extra key kafin na buɗe fa na shigo." Suhaib na ƙoƙarin goge hawayen nashi ne kar Suhaib ya gani. Cikin rashin sa'a Suhaib ya gan shi a daidai lokacin da yake share hawayen. Saurin tasowa ya daga inda yake zaune. Suhaib ya tsuguna a gaban ɗan uwan nashi, hankali a tashe ya ce, "Ya ilahi, kuka kuma? Wai yaushe ne zaka daina wahalar da kanka a gidan nan ne kam? Ya kamata fa ka sama kanka sauƙi zuwa yanzu." Rintsa ido Suhail ya yi don ya san gaskiya ɗan uwan shi yake faɗa mishi, amma ta yaya zai iya controlling ɗin zuciyar shi? Ɗakin ya tsaye kamar ba mutane a ciki, sai sautin shekar kuka ne kawai ke tashi. Ɗakin gaba ɗaya tsit ya yi, baka jin motsin komai, kamar ba mutane a cikin shi. Shashshekar kuka kawai yake yi. Suhail ne ya miƙe ya sanye yana bin falon da kallo yana yawo. Sai da ya ɗauki tsawon minti 5 a haka. Kana ya ba masu Suhaib baya ya ce, "A yau zan yi bayyana maka sirrin da ke ɓoye wanda ba kowa ya sani ba. A yau zan faɗa maka musabbabin jefa ɗan uwanka a cikin damuwa." A cikin style ya juyo yana facing ɗinsu ya ɗora da cewa, "Suhaib, ka buɗe kunnenka da kyau yau ka ji abin da zan faɗa maka domin ka taya ni nemo yarinyar da na cuta. Ta zan ganta na nemi yafiyarta, ko hakan zai samu sauƙi a cikin zuciyata. Na tabbata tunaninta ne kashi 99 a cikin zuciyata. Kuma shi ne yake addabar zuciyata." ‘Yan uwa, ku gafarce ni, wannan magana ba Suhail ne yake yi ba, Sadiq ne yake gaya wa Suhaib. Gaban Suhail ne yake bugawa da ƙarfi, ba ƙaramin tsorata ya da maganar Sadiq ba. Cike da rashin gaskiya ya saurin katse shi yana zaro na mujiya da ƙarfi ya ce, "Wait friend, ka dakata. Wannan fa sirri ne tsakaninmu, ba na son maganar nan ta fito." Sassauta murya ya cikin magiya ya ce, "Na roƙe ka aboki.
Ka ɓoye min sirrina, kar ka sake wani ya ji, ko su Dad ban yarda su san abin da na aikata ba. Rike hannunsa Sadiq ya yana mamakin abokin nashi, don shi bai ga wani abun ɓoyewa a nan ba. Haka ƙaddararsa ta zo, don haka bai kamata ya dinga gujewa ƙaddararsa ba, kuma ya san komai daren dadewa wata rana fa dole abin ya fito, ta ɗan uwansa na jini zai dinga ɓoye mai. Cikin karyewar murya Suhaib ya kaɗa kan shi ya ce, "Haba aboki, wannan matsalar da nake ciki bai wannan matsalar," Suhail ya ce, "wannan matsalar da nake ciki bayyana ta abin kunya ce a gare ni." Da tsugungunan da Suhaib yake ya kai hannunsa kafaɗan ɗan uwan nashi, idanuwan shi sun ci ciko da hawa, yana girgiza kai ya ce, "Eh, na gani, dama da wani abin da zaka iya ɓoye min ban sani ba, to ai shi kenan, na san cewa baka ɗauke ni a matsayin wani abu ba, na gane baka ɗauke ni a matsayin komai ba, ko rashin zoben nan ya isa ya tabbatar min da cewa ni ba kowa ba ne a wajenka, tunda ka sani cewa daga yau ba ni ba kai, na yanke duk wata alaka tsakanina da kai har sai ka samu zoben nan, dan shi kaɗai zai iya tabbatar min da matsayina a wajenka. Yana gama faɗa ya saurin miƙewa a zuciye zai bar wajen. Wasu sababbin tsirarin hawaye ne suka soma bin tattausan kuncin Suhail. Ji yake ina ma zai iya faɗa ma ɗan uwan shi abin da yake cikin zuciyar shi. But baya jin zai iya faɗa ko ya bari wani ya faɗa masa, duk da dai cewa duk daren daɗewa dole sirrin ɓoye zai bayyana. Cike da sanyin jiki da kuma kuncin zuciya Suhail ya riƙo hannun Suhaib ta baya. Juyowa Suhaib yayi ya a zafafe ya fusge hannun shi a jikin na Suhail, ya fice abin shi ya nufi falo, ya tarar da Zee ta zauna ita kaɗai tana gyara farcenta. Dan ran shi ya kakalo murmushi don baya son kowa ya fahimci halin da yake ciki, amma ya yi wa kansa alkawari sai ya nemo hanyar da zai gano abubuwan da Suhail ke ɓoyewa, but ya nuna ma ɗan uwan nasa kamar ya haƙura akan abin da ya haɗa su. Ɓangaren Suhail kuwa nauyi ne kan shi ya fara mishi yawa, shine ya daɗa tashi don ya firgita ainin da kalaman yayan nashi. Sadiq ne ya ta bashi baki da tattausan lafazi yana cewa kawai ya ɗau komai ba komai ba, haka ƙaddararsa ya faɗo, maybe alhakin yarinyar da ya cuta ne ya kama shi. Da ƙyar hankalin Suhail ya kwanta har ya saki ran shi, sannan ya sha alwashin rage damun kanshi da yawan tunani. Bayan kwana 2 da faruwa hakan, Sadiq sun koma gidansu shi da kanwar shi, yayin da ɓangaren su Suhail kuwa babu wani jituwa sosai a tsakaninsu, but a yanayi dai ba family ɗin nasu suna iya bakin ƙoƙarinsu don ganin cewa iyayen nasu sun fahimci halin da suke ciki, amma ba su fahimta ba. Ranar Talata da safe Dad na gani ya zauna cikin mota da ke parking space za shi wajen sana'ar shi, gefe guda kuma mom ce ta caɓa rantsatsiyar ado sai mai matuƙar ɗaukan hankali. Hannu ta riƙe da briefcase ta buɗe murfin motar riƙe da hannunta. Hannunta ɗaya tana magana cike da kisa tana cewa, "Ni dai tafiyar nan sam bana son da ka barta, don na san zan yi tsananin kewanka da yawa, sweetheart." Ya ce, "Ki kwantar da hankalinki uwar gida, sarauniyar mata kuma amaryata, ai ba wani daɗewa zan yi ba, kwana 3 kawai zan yi na dawo, saboda ni ma ba zan iya zaman missing ɗinku ba." Hararar wasa ta sakar mishi cike da kisa da kisisina da wani burning face ta ce, "Oh, haka ma za ka ce ko? Kawai dai kana so ka yaudare ni ne da daddaɗan kalamanka, wato dai so kake ka fake da kuzuma ka arbi karsana da kake cewa uwar gida kuma amarya." Taɓa baki ta yi gaba ɗaya za ta daɗa janyo hankalin shi, ta ɗora da cewa, "A'a wallahi gaskiya ban yarda da wannan wayan naka ba." Sosai gaba ɗaya ta yi imani Dad baya zubo mata idanu yana kallonta yadda, amma wannan karan kwalliyar ta ruɗa shi gaba ɗaya. Cikin yanga ta karɓe ta, kwalliyar ta karɓe ta kamar 'yar shekara 18, haka ta koma mishi lokaci guda.
Ga zaton mom zai yi magana ne, sai kuma ta ga akasin haka, hakan ya tabbatar mata da cewa hakan ta ya cimma ruwa. Guntun murmushi ta saki cike da yanga tana sakin fuska. Ta ce mai, da lafiya dai daɗin yara, na ga ka tsaya kana ta kallo na. Saurin dawowa ya cikin hayyacin shi, lokaci guda yana fidda sautin ajiyar zuciya ya ce, Maryam, ai idan kina kusa da ni manta komai nake yi, ciki kuma har da kaina. Kawai dai na sha'afa ne a wurin kallon yanda kika sauya min kika koma tamkar amarya. Ni kaina na san na yi dace, kuma insha Allah daga ke zan rufe ƙofa, ba ni ba ƙarin aure. Ba ƙaramin daɗi kalaman nashi ya mata ba, wani tsadaddan murmushi ta sakar mishi. Allah ko daɗin yara? Shi ma martanin murmushin ya maida mata ya ce, ƙwarai kuwa. Dama wata magana nake so mi da ke a game da yarinyar nan Aisha. Daidaita tsayuwanta ta tare da ajiye briefcase ɗin, case ɗin a seat ɗin mai zaman banza. Lokaci guda ta tattare natsuwarta, in serious mood ta ce, ina sauraron ka alhajin Allah, Allah dai ya sa lafiya. Ya ce, lafiyar kenan dama, wato so nake ku je a yi mata shopping, akwai makaranta irin ta musakai. A mata fom ta soma tafiya makaranta, na ga kamar suna yin English da Islamic Studies, kin ga sai ita ma ta samu ilimi na boko da na addini. Idan ya so daga baya sai na san abin yi game da lalurarta. Yana kawowa nan ya shiru ya bata dama ta ce wani abu. Anya kuwa kana ganin yarinyar nan za ta iya karatu kuwa Alhaji, bayan ka san lalurarta? To wai ma ta yaya makauniya za ta iya karatu ne kam? Mom ta faɗa cike da tuhuma. Murmusawa da ya yi irin tasu ta manya ya ce, banda abinki Maryam, ikon Allah ai ya wuce gaban komai. Tunda dai har aka buɗe makarantar nakasassu kenan an san hanyar da za a bi a koyar da su har su fahimta, su wannan ba wani abu ba ne. Ta ce, to shikenan sweetheart, duk yadda ka so haka za a yi. Daidai ne, Allah ya tsare ka ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Ya raba ka da sharrin ƙarfe. Cike da jin daɗin addu'ar ya ce amin. Rufe murfin motar ya yi, fuskanta ɗauke da farin ciki tana ɗaga mai hannu har ya tada motar ya fice daga gidan zuwa Lagos. Tana ganin ya ɓace mata da gani ta shige gida. A falo ta tarar da Suhaib shi kaɗai ya zama ta yi a gefen shi, ya kwanto jikin shi a jikin mom. Cikin shagwaba ya ce, shi ne kika fice kika daɗe ko mom? Murmushi ta mishi ta ce, laifin dad ɗinku ne shi yasa ni daɗewa. Yauwa dad, yauwa so nake ka kai sister ɗinku ta yi registration a makaranta, ka yi amfani da kuɗin da ke hannunka idan akwai, idan kuma babu zan ma transfer. Ɓata rai ya yi marairaice fuska ya ce, oh no mom, kar ki yi min haka please, ni wallahi ko ganin ta ba na son yi, ba ma na son na haɗa wajen zama da ita. Ran mom ne ya ɓaci da yawa, saurin ture shi ta yi daga jikinta ta ce, wannan umarni ne, idan kuma ba za ka ba shi kenan. Na gode. Na gode wa Allah ma ba kai kaɗai ba ne ɗan da nake da shi. Ɗauko wayanta ta yi tana dialing number Suhail, da sauri ya tsuguna da gwiwarsa a ƙasa zuwa gabanta ya ɗora kan shi a cikin cinyoyinta ya ce, ki haƙuri da kika da na sa kika ji ba daɗi. Ba sai kin kira ɗan uwana ba, ni ma na bi umarninki. Katse ta da hanzari ta jefa gefenta tare da dafa goshinta da hannu ɗaya ta ce, da ya fi ma. Shagwaba ya ta zubo mata sai da ya ga ta sassauta fushin da take yi, kana ya nufi side ɗinsu ya ɗauko makullin motar. Rigar sanyi ya yi hanyar falo yana fita, ya tarar da mom da Aisha a zaune suna jiran shi, don tun bayan barin shi wajen mom ta shiga ɗakin Aisha ta sanar mata da maganar registration ɗinsu. Ba tare da ɓata lokaci ba mom ta sakar mishi sandar Aisha ya yi mata jagora. Ɗago kai yana kallon mom don bai fahimci abin da take nufi ba, kamar ta sani ta ce, ɗau sandar ka taimaka mata ta fita ɗana. Kamar diran mashi haka Suhaib ya ji maganar, amma kuma don kar ya sake ɓata mata rai ya dake ya faki idan mom ya wurgo wa Aisha harara ƙasa da sama, kana ya ja kwafa ƙas. Daidai kunnen Aisha ba tare da mom ta jiyo ba ya ce, kin yi kuskure babba yarinya da har kika bari aka ce na kai ki, don haka zaɓi ya rage ga mai shiga rijiya don yana Ki zaɓa cikin ɗaya. Muryar shi kaɗai ta ji ta gane wanda ya tsangwame ta tun zuwanta gidan nan shine. Tashin hankali ne ya ziyarci zuciyarta kamar ta fasa ka take ji, but ba za ta iya ce ma mom ta fasa ba. Jiki a mace ta buɗe baki ba tare da ta bari mom ta jiyo ta ba, cikin muryar tausayi ta ce, "Na ji, na amince da abin da ka faɗa, ka sani idan ka cuce ni Allah na gani, kuma ranar nadama tana tafi da yarda Allah, da sannu za mu tso lokacin." Wani irin murmushin mugunta ya ce, "Wow, na jarumtakarki ta burge ni kuma ta biya ni, shikenan mu ci gaba." Yana kawo ayar ko sandarta ya fara tafiya tana biyo shi, suna kawowa bakin ƙofa cak ta tsaya. Ta juyo da fuskarta tana kallon direction ɗin da take kyauta zaton mom take, kamar za ta yi kuka ta ce, "Mom, sai mun dawo," ta faɗa tare da ɗaga ƙafarta tana fita. Momi riƙe hannunta ta yi tana riƙe hannayenta ta yi tana kallon su har suka fice daga gidan. Haka kawai tana jin hankalinta bai kwanta da fitarsu ba, amma sai ta yi ƙoƙarin korewa zuciyanta wani waswasi da zargi. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.